Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen littafinmu mai suna Nagartaccen Miji, wanda Fatima Sani Abubakar Mamin Amatullah ta wallafa. Sai da yamma sosai muka kammala duk wani shirye-shirye, hatta da kwalliya duk an yi mana. Shigar farin les ne sai alkyabba da amarya ta ɗora a kanta. Ni kan babban mayafi na na yafa da jakata ja, haka takalmi da mayafi. Na ce kafin malamar ta ƙaraso zan je Dala na dawo. Yaya Aliyu ne ya zo ya ɗauke ni da kanshi, a hanya yake tsokana ta, wai na tare a wajen Nihila na manta da shi. Cike da shagwaɓa na ce, kai Nuriya, zan manta da kai bayan kai ɗin jinin jikina ne, ka san yadda nake son ka, ba zan taɓa mantawa da kai ba. Kawai dai Nihila ce ta cancanci duk wani abu da kaga ina yi mata, don ta ba da gudunmawa sosai a cikin aurenmu. Ba don nasiharta ba da tuni wani zancen ake. Ban san cewa ina son yayana mijina ba sai yanzu. Cike da farin ciki Aliyu ya ce, Auda, baki lura da son da muke wa juna ba sai da kika shigo hannu? Sannan dukan wasa na kai mishi. Haka muna hira har muka ƙarasa gidan. Duk muna fat ɗin Adda, yayin da su Adda ke ɓangaren mama da baƙi. Anti Sadiya da Ni'ima da cikin su yayi girma sosai, haihuwa ko yau ko gobe, dan ya shiga wata na 9. Adda ce ta hana su yawon da suke a cikin gidan. Mutane na ta maganar girman cikin su. Ni kaina na yi mamaki. Kusa da Anti Sadiya na zauna na ce, Anti Sadiya, dan Allah kina jin nauyi ko da nauyin cikin? Na faɗa fuskata na sauyawa zuwa alamar tsoro. Dariya suka yi min. Momi ce ta shigo fat ɗin Adda kamar an jefo ta, cike da masifa ta ce, ina Humaira munafuka, dama kin san abin da kuka ƙulla wa 'yata, ashe da haɗin bakinki wannan abin yake faruwa. Ke ce babbar munafuka da kika haɗa Usman da ƙawarki. Wato tunda ni iyayenki ba su yi nasarar sanyawa a yi min kishiya ba, ke bari ki haɗa ƙawarki da mijin 'yata, to wallahi mu zuba ni da ke shege ka fasa. Ko zan yi tsirara muddin ba Maimuna ce ta janye maganar ta ta haƙura za ta haihu ba, to wallahi ko mata 100 zai yi ba zan bari su haihu ba. Shigowar Adda fat ɗin kenan ta ji hayaniya. Tambayar Sadiya ta yi me ke faruwa. Cikin ɓacin rai Momi ta ce, to babbar munafuka, ai ba Sadiya zaki tambaya ba, ni zaki tambaya. Dama kun san waccan munafukar ce ta haɗa Usman da yarinyar da zai aura kenan. Ashe ƙawaita ce za ku sanya min yarinya a masifa. Ta zo tana kuka yanzu ta ga hoton shi da yarinyar da zai aura. Guda Adda ta saki tare da faɗin, alhamdulillah, yaro ɗan arziki wanda zai yi aure don so da ƙauna, don yara ya sunna ya samu tsabtatacciyar zuri'a daga tsabtataccen tsatso, irin tarbiyya da albarka. Aini Humaira ta gama yi min komai a duniya, ko da ba ita ce ta haɗa auren ba, amma ta sanadiyyar ta yaro na ya samu mace ta gari, farin cikin gidan duniya, yarinyar da ta san darajar manya, madalla da samun Nihila matsayin mata a wajen Usman. Daga haka Adda ta nuna wa Momi hanya ta ce, Fa'iza, daga yau idan ba alkhairi ne ya kawo ki fatsina ba, kada na sake ganin ki. Cikin fushi Momi ta ce, mu zuba da ni da ku a ga wanda zai kwashe lafiya. Daga haka ta je tsaki ta wuce. Wai ina Anti Amira, har yanzu ba su dawo daga wajen kwalliya ba? Ni fa na ɗauka an fara walimar a nan gidan, amma tunda ba a fara ba ga Nihila can tana jira na, ni kam zan wuce, gaskiya ba zan iya jira ba. Don haka zan wuce, an jima in an gama sai na taho, don na san an fara. Tare da Yaya Aliyu muka koma ya ajiye ni, tunda walimar har da maza, ɓangaren mata daban, haka na maza ma daban. Lafiya lau aka yi walima aka tashi. Lokacin da muka koma nan muka tarar ana yin kamun Amira, tunda tare da walimar aka haɗa. Sosai waje yayi kyau. Washe gari aka yi dina a nan event center. Biki iya ƙayatuwa ya ƙayatu, amare sun haska sun yi kyau kamar ba gobe, da yake a event ɗaya aka yi dina ɗin. Anti Amira da Nihila an sha hotuna sai yawo suke, yayin da Maimuna ta zama tamkar mahaukaciya sai haukan kuka take. Usman kam ko a jikin shi yayi lallashin duniya ta ki kwantar da hankalinta. Ƙarshe da ta bai haushi ya ƙyale ta. Washe gari Asabar aka ɗaura auren Amira da angonta Hassan, haka Nihila da angonta Usman. Daga nan aka ci gaba da yinin biki. Momi tana can tana ta habaice habaice, babu wanda ya kula ta. Bayan sallan magarba aka shirya zuwa ɗaukan amarya. Nihila Anti Sadiya ma babu jimawa aka zo ɗaukar ta. Yaya Aliyu da kanshi ya kai ni gidan Anti Amira. Daga can muka wuce gidan Nihila. Na riga 'yan kai amaryar zuwa saboda sai da suka yi shirye-shiryen su. Ni da kaina na sake gyara mata ɓangarenta da wasu 'yan uwanta su biyu sai babbar mace. Babu jimawa sai ga 'yan kawo amarya. Bayan kowa ya watse, ni ma.
Na zame na wuce zan tafi. Na kula da part ɗin Maimuna a rufe, duk da tana nan amma bata buɗe ba. Don haka Momi ta yi mata huɗuba. Gida muka wuce don na yi tunanin Dala zai mai da ni. Fahimtar hakan da yi ne ya ce, ai zan mai da ke gobe da wuri insha Allah, ko ba za ki kula da mijinki ba. Maimuna da ke jiran kowa ya fita kamar yadda Momi ta sanar da ita, turaren wuta ta gumbuɗa wanda suka gauraya shi da asiri. Usman kan babu wanda ya rako shi, sai da ya yi addu'a kafin ya shiga falon, bakin shi ɗauke da sallama. Ganin Maimuna zaune a falo sai ya ƙarasa, ledoji ne guda biyu a hannun shi, ya miƙa mata ɗaya ba tare da ya yi wata doguwar magana ba. Sai da safe kawai ya ce tare da nufar part ɗin Nihila. Ganin haka sai ta miƙe ta nufi ɗaki tare da ɗaukar waya. Cikin kuka ta ce, Momi, na sanya turaren amma duk da haka ya nufi part ɗinta ba tare da ya yi min wata doguwar magana ba. Cike da takaici Momi ta ce, kin sanya kwallin da aka ce ki saka ne? Cikin kukan ta ce, Momi, shi kaɗai na manta ban saka ba wallahi. Cikin tsawa Momi ta ce, amma kin cuce ni Maimuna, duk kuɗin da na kashe ya tashi a banza. Momi ce ta katse wayar ta hau zagi, takaici duk ya cika ta na asarar da Maimuna take yi mata. Usman da sallamar shi ɗauke a bakin shi ya shiga, hango Nihila da yayi a zaune tana lulluɓe da wata lufaya mai tsada da azabar kyau. Takawa yayi har inda take, rungume ta yayi tare da furta alhamdulillah kafin ya sake ta. Gaban Nihila da ke dukan tara tara jin yadda ya rungume ta yana sakin ta, ta ja ajiyar zuciya. Yayi lulluɓin yayi yana mata murmushi tare da magana ƙasa ƙasa. Na ga dai ta zaro ido don ko ni ban ji me ya ce mata ba. Tare suka yi alwala suka gabatar da duk abin da ya kamata. Ni ma daga nan na fito, sai kuma gobe insha Allah da safe zan gano muku amarya da angonta. Washe gari Nihila da ƙyar ta iya motsawa ta yi sallar asuba. Bata taɓa tunanin ko jin labarin haka daren farko yake ba, ko ita nata ne ya zo mata a haka, har ta kasa motsa jikinta. Ko da ta idar da sallah da ƙyar ta ja jikinta ta koma kan gadon. Daidai lokacin Usman ya dawo daga masallaci, dama bari yayi ya je masallaci ya dawo ya taimaka mata. Yana dawowa ya ga ta yi sallah, ƙarasawa yayi tare da hawa kan gadon. Ganin yadda Usman ya zuba mata ido ne sai ta janye tare da lumshe su. Hannun shi ya kai kan goshinta, jin wani mugun zafi da ya daki fatar hannun shi. A hankali ya janye ya ce, subhanallahi my wife, zazzaɓi. Cikin sauri ta janye hannun shi da yake ƙara kaiwa cikin jikinta. Ganin haka sai ya tashi ya nufi kicin ya haɗa mata tea mai kauri, ya ɗauko magani da ƙyar ya samu ta karɓa, ya bata magani ta sha, rungume ta yayi suka ci gaba da bacci. Bili da ta ji labarin wani boka a jihar Katsina cikin ƙauyen Katsina, haka ta shirya ta ɗau hanya ba tare da sanin kowa nata ba. Sai dai kafin su ƙarasa motar su ta yi accident. Dama su biyu ne a motar, direban ya ɗan kukkuje, sai fasinja da ya samu karaya a hannu. Ita kan Bili ta ji mugun ciwuka ba 'yan kaɗan ba, wanda har da karaya a hannu da ƙafa, abin tausayi. Haka aka kwashe su zuwa cikin asibitin Katsina. Direba diresin aka yi mishi. Ita kan Bili bata san inda kanta yake ba. Wayarta da aka gani aka ɗauka aka sanar da ummanta abin da ya sami Bili. Cikin fushi ta ce ba ruwanta, bata san me ya kai ta jihar Katsina ba. Nila ce ta fara farkawa ganin Usman duk ya makale ta. A hankali ta janye jikinta don ta ɗan ji ƙwari sosai tunda ta sha magani, sai ɗan ciwon da ba a rasa ba. Falo ta gyara, ta gyara ko ina kafin ta lallaɓa ta samar musu abin da za su ci. Tana cikin jerawa ne ta ji bugu kamar za a ɓalla ƙofar. Cikin sauri ta nufi ƙofar, har rige-rige suke da Usman da wajen buɗewa Maimuna ce a tsaye cikin wasu shegun ƙananan kaya wanda su da babu duk ɗaya ne. Kallo ɗaya Nihila ta yi mata ta ɗauke kai. Cikin masifa Maimuna ta ce, to baƙaƙen munafukai, safiyar ta yi ba za ki bar shi ya fito ba, kin wani riƙen miji, to wallahi dukkan ku zan yi maganin ku. Wannan gidan da kika shigo gidana ne ni kaɗai, babu wata da ta isa ta shigo shi, shi yasa na zo na sanar da ke ki fara haɗa kayan ki kafin lokacin barin ki gidan nan yayi. Tsawar da Usman ya daka mata ne ya sanya ta yin shiru. Cikin ɓacin rai ya ce, Maimuna, ban miki kashedi akan matata ba ko? Wallahi idan baki ɓatan daga gani ba, ranki idan yayi dubu sai ya ɓaci. Ganin kamar zai kai mata duka ne yasa ta bar wajen tana ƙunƙuni. Umman Bili bata je Katsina ba sai da Bilkisu ta yi kwana 2 a asibiti. Zuwa lokacin kafarta duk ta yi tsami da hannun. Bilkisu na ganin Umma ta fashe da kuka tana neman yafiyarta. Duk da Umma ta ji tausayinta, hakan bai sa ta nuna mata ba, don a ganin Umma ba don ta yi wannan accident ɗin ba da har yanzu bata nutsu ba. Tana nan tana tsula Diyarta. Umma da kanta ta kira su Humaira ta gaya musu abin da ya samu Bili. Bayan ta sanar da su yau za su dawo gida, don ɗorin gida za a yi mata. A lokacin Humaira na gidan Anti Sadiya da ta haihu ta samu ɗa namiji, duk suna tare har Nihila, haka Maimuna da ke ta harare-harare. Sai bayan isha'i kowace mijinta ya ɗauke ta suka tafi gida. Humaira ce take sanar da Aliyu abin da ya samu Bili. Allah ya kiyaye gaba, ya ce, daga haka ya yi shiru. Ranar sunan ɗan Sadiya, ranar Na'ima ta haihu, ta haifi 'yar budurwa kyakkyawa da ita. Dan gidan Sadiya ya ci sunan Abba Abubakar kenan, ana ce mishi Amman. Washe gari Nihila da wuri ta shirya don daga wajen barkar Na'ima za su je duba Bili, don haka da wuri ta fita. Sai Maimuna da ke gidan tun safe Usman ya ce ta shirya ta je barka, amma ta yi mishi banza. Ƙarshe ta ce ba za ta je ba. Ganin kamar Usman ya fita, cikin sauri ta nufi ɗakin Usman da ke toilet yana wanka. Don shirin fita yake yi. Bai kawo komai ba ya ɗaura towel, dama shirin fitowa yake. Ganin Maimuna ta buɗe durowa ɗin da yake ajiye kuɗi, sai ya tsaya yana kallon ikon Allah. Bandir ɗin 'yan dubu-dubu ta ɗiba har guda biyar, daga haka ta fice cikin sauri. Girgiza kai yayi ya shirya kamar bai san ta ɗiba ba. Lokacin da ya fita tana zaune a falo, kallon shi ta yi cikin fargaba ta ce, "Dama kana nan?" Usman ya ce, "I, na ji kamar motsin shigowarki kuma ina toilet." Cike da inda inda ta ce, "Dama zan gaya maka anjima zan fita daga nan sai na biya barkar." "A dawo lafiya," ya ce mata, daga haka ya fice daga gidan. Nihila ko da suka tarar da halin da Bili ke ciki, ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba. Gaba ɗaya ta canza kamar ba ita ba. An yi ɗaurin amma ƙafar duk ta kumbura. Tana ganin Humaira ta fashe da kuka tana neman yafiyarta, duk da bata gaya mata abin da ta yi mata ba. Cikin sanyi Humaira ta ce, "Ko me kika yi min na yafe miki, insha Allahu za ki ji sauƙi." Sun daɗe kafin su yi sallama bayan sun ajiye mata kuɗi da kayan da suka zo da shi. Gidan Na'ima suka nufa, sun daɗe ana ta hira kafin kowacce ta nufi gidanta. Nihila da sallamar ta kenan a falo ta ji Maimuna na waya da Momi, kuma wayar a kanta ake yin ta. Banza ta yi mata. Ganin ta wuce sai Maimuna ta ce, "Yarinya ta kusa komawa gidan tsohuwa da tsoho." Ko ta kanta Nihila bata bi ba, dan da yawan lokaci tana jin abubuwa babu lissafi duk dan Nihila ta kula ta. Yau ba girkin Nihila bane, don haka da wuri ta kwanta. Babu jimawa bacci ya ɗauke ta. Cikin bacci ta jayaniya kamar faɗa suke. Usman da ran shi ya gama ɓaci da halayyar Maimuna ya ce, "Wai me yake damun ki? Ba kya son zaman lafiya bayan kin san na san ke kika ɗauki kuɗin nan, amma shine kike jefan matata da ƙazafin abin da bata taɓa yi ba. Maimuna, na san ba wannan karan ne kika saba ɗaukar min kuɗi ba, don haka ki ɗaukan kuɗin da kika ɗauka, ko wannan karan ranki ya ɓaci." Ita dai Nihila jin maganar da suke sosai ta koma ta kwanta. Haka rayuwar ta dinga tafiya. Bayan wata 4 cikin Humaira ya fito sosai tamkar ya isa haihuwa, duk da ta shiga wata na 7. Sun kammala TP, yanzu bai fi 3 months ba su yi graduation ba. Bili ta samu ta ji sauƙi, amma duk ta yi sanyi, duk da ƙafarta ɗaya tana ɗingisawa. Haka ta samu wani mai rufin asiri ta aura. Zaman haƙuri dai take a gidan. Nihila da ke ta sheƙa amai don yanzu duk abin da ta ci sai ta amayar. Hankalin Usman duk a tashi, duk da an ce mishi za ta daina bayan sun je asibiti an tabbatar mai da tana ɗauke da juna biyu na tsawon wata 4. Sosai yake murna. Maimuna kam burinta kawai ta yinda za ta zubar da cikin jikin Nihila. An tsaida bikin Amna da Al'amin, haka Alima da Zainab ƙanwar Maimuna, sai 'ya'yan Umma Harira, duk tare za a yi bikin nasu. Ranar da suka kammala final exam, ranar Humaira da daddare ta haihu, ta haifi ɗiya mace mai kama da ita, tamkar an tsaga kara an karya. Family ɗin kowa ka gani fuskar shi falfarin ciki, banda ɓangaren Momi. Part ɗin Adda aka kai ta. Aliyu kullum yana manne da matar shi da 'yar shi, sai Adda ta yi da gaske sannan yake fita. Ranar suna yarinya ta ci suna Khadija, suna kiranta Amal. Bayan wasu watanni Nila ta haihu, da Allah ya tashi yi mata kyauta sai ya bata yara har uku, maza biyu mace ɗaya. Maimuna ta ɗaga hankalinta, baƙin ciki kamar ya kashe ta. An yi suna lafiya, yara sun samu kyaututtuka, ɗaga shagalin suna aka yi, aka zarce da na bikin 'yan matan. Bayan shekaru 5 Humaira na da yara huɗu. Bayan Amal akwai 'yan biyu, sai Auta mai sunanta. Haka Na'ima tana da yara biyar, Sadiya yaranta uku. Bili tunda ta haifi ɗiya mace bata sake haihuwa ba. Maimuna kam ta haƙura ta rungumi Nihila da yaranta, don duk cikin da ta samu zubewa yake, sai wanda.
Karan Allah ya taimake ta ya zauna, ta haifi ɗiya mace. A shekarun abubuwa na daɗi da rashin sa duk sun faru, inda Allah ya yi wa Baba Malam rasuwa, sai Inna. Aliyu arziki ya ci gaba don ya riƙe muƙamai da dama a harkar ilimi, ga kasuwanci yana yi, su Humaira an zama manyan mata. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta muku wannan labari mai taken Nagartaccen Miji, wanda Fatima Sani Abubakar Mamin Amatullahi ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labarin ya zo muku. Alkhairan da ke cikin wannan littafi Allah ya haɗa mu da su. Kurakuran da ke ciki Allah ya yafe mana. Fatan alkhairi ga dukkan waɗanda suka bibi wannan littafi daga farko har zuwa ƙarshen sa. A madadin jagoran shirin Zainab Abdulrahman Mai Agogo, sai wanda ya taimaka littafin ya iso gare ku, Mujtaba Abdulrahman. Khadija Bashir Daɓai nake cewa ku kasance da mu domin jin mu ɗauke da wani ƙayataccen littafin.
Ya taɓa.